Mu na yaɗa al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shahi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarin mu na farfaduwa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kun ka sani dai, cikin wannan sati muna kan maudu'in nan da muke tattaunawa akan wata tambaya da wani ɗan kallo ya yi cewa tsakanin 'yan dambe masu naɗe hannun dama, badame kenan, da kuma masu naɗe hannun hagu, shin ina an kai samun zarumai? Idan an kai tankaɗe da rairaya, jarumi, babban jarumi ina ya hito? To don yi ma wannan maudu'i adalci, yau muna tare da wanda ya san hagun kuma ya san damat, tunda ya buge su sun buge shi. Duk da ba bako huska ba ce cikin wannan shiri, kowa gani ya san kowa ne. Muna tare da Balan Bakoshi, babba na Alhaji Mamman Jiga. Alhaji Bala, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da ƙoƙari, ya duniya?
Lafiya lau, alhamdulillah. To kamar yadda ne gabatarwa tun farko, Bala, ka ji ita wannan magana kuma tana da muhimmanci don ta dan zo da muhawarori ne can inda suke. Ga kada ku manta da kai manci Alhaji Tukur Galojin Gwandu kuma Wan Bandigi shi ya tallafa don a kawo muku shi wannan shiri. Me ka fahimta ga ita wagga tambaya? Mina na ya kason a hiddan mai, mina na ya kason jama'a su gane wai?
To, ka san lamarin dambe, mun riga mun yi shi, ya riga ya wuce, kuma duk abin da mu za mu basuwa sai dai mu basuwa don tarihi, waɗanda ba su sani ba su sani bakin gwargwadon sanin mu, don kada mutum shi ƙarya abin da bai sani ba ya zan shirme. Amma abin da ka sani to ka ba da labarinsa, na baya in ya tashi shi kuma sai ya ba da labari ga wanda wanda ya ce shi addade. To kamar da masu tambayoyi, to abin da na sani zan faɗa gwargwadon halin sani na. To kamar da yadda ya yi bayani, akwai masu dambe da dama ire-irenmu, akwai kuma masu dambe da hauni. To kowane ɗaya daga cikinsu mun san yanayin kowa, mun san yadda za mu yi da hauni, mun san yadda za mu yi da dama. Sun buge mu, mun buge su, mun ji zafin hannunsu, sun ji zafin hannunmu. Hakikanin gaskiya haka yake. To masu dambe kala-kala suke, insha Allah.
Mu duba ɓangaren dama da hagu ɗin, idan za a tambayi kai, ina haka ganin sun hidda zarumai?
To hakikanin gaskiya, a wajen dama sun fi da zarumai, a wajen dama sun fi da zarumai. A wajen hauni akwai zaruman, amma ba su kai na dama yawa ba, hakikanin gaskiya, ni dai a sani na.
Mu duba ɓangaren dama, in an ka ce maka bakin lokacin da ka fara dambe ma kafin a kawo gare ka, ai kafin lokacin da ka fara kallo, tunda mahiyawanci kila kuna fara kallo ne kafin lokaci yayi ku fara bugawa. Suwa ne a hatsabiban yan dambe masu hannun dama? Tunda akwai masu dama, amma akwai waɗanda cikin su ba su ma da hannun kisa. To waɗanda ka sani dama, waɗanda ko ina kana jinjina musu ga hannu dai, tunda su aka magana, suwa haka ya tunawa da su?
To hakikanin gaskiya, ɓangare ɓangare wuri abubuwan suke, akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai ɓangaren Jamus, akwai ɓangaren Kudawa. Nan dai ɓangaren Gurmaɗa, na farko dai shine mai gidan namu Umaru Gundumi. Hakikanin gaskiya, Umaru Gundumi, sai dai in baka son sa ka nuna rashin ƙauna, amma ka san zarumi ne hata ko ina. Inda bahagon yayi ka ga zarunta, inda daman yayi ka ga gwaninta. Don hakan ga sai kuma na baya gare shi ko kuma abokansa su Garba Mai Adda. Su Garba Mai Adda sun yi gwaninta ƙwarai ƙwarai, kuma shi ma dama ne. Duk da Gundumi shi ke haka yake. Sun taso da su Lumo, zarumai ne su Lumo. To har takaddama ta shiga tsakaninsu sun karabu, amma kowa ya san Lumo zarumi ne, hakikanin gaskiya.
To kamar da ake cewa Lumu Tambuwal kamar shi yana da irin ma hannun da wai Gundumi baya da shi wurin saurin kashe mutum. Ka taba kallon damben Lumu da zaka iya kila ba da shi da akan wani abu?
Taba kallon damben Lumu ba gaskiya.
To shi Gundumin ka kalli nashi. Kamar da wani bahago da wani bahago ka ga ya dambe da su gaban ka wanda kaka iya tunawa?
Na ga yayi dambe da Mayuka Bahago. A gaban ido na an yi shi, ina yaro ni ka ɗaukan kaya mu ta gidan dambe, shi tube ya samu gaban mu ta gidan dambe. Na ga sun taka dambe a Rijau. A Rijau sun ka taka dambe, Suna nan, suna nan, suna nan, suna yi, suna nan, suna taka, sai Luma ɗaya ya yi wabab, wai Mai Yuka ya yi wab ya jeho, sai Gundumi ya duka, sai ya daye shi, ya buga ya mangara, ya buga ya mangara, ga Gundumi riƙe da shi, ya koma ya jiwa mai ita nan kap, sai ɗaya su shi ƙasa. Sai Gundumi ya ce ba yau ba, sai ya rungume shi. Da ya rungume shi, hankalin shi ya dawo, sai kuma ya tunkuɗansa, sun ka ɗaki ga a nan, ga a nan, ga a nan, kuma ya kallabare ya kaɗa mai kuma kamas, kuma sai ya soke. Sai Gundumi ya ce baka faɗuwa fa, sai rungume shi. Wallahi gaba ido na an kai shi. Gundumi ya rungume shi sai da hankalinsa ya dawo, ya kuma sake shi, ya juya shi, sun ka gafunan gafunan, kuma jifa mai kamas, sai ɗaya su ya soke kai ƙasa, sai Gundumi ya sake rungume shi. Sannan mai busa ya so busa, sai ya rungume Mai Yuka. An ka tahoza mai ruwa da hankalin shi ya dawo. Ko kamin a ce minti 5 tun yi lahili kansa wadda kasan an busa ƙwallo. Ba ko ganin ɗan rahe-rahen ga an ka ja Mai Yuka an kai gida. An kai gida da shi. Muna nan, muna nan, mun ka tashi, mun ka tai, mun ka bi mu yi kallo abin da ake ciki. Ko da mun ka tai mun ka iske shi kwanci, ana mai hitara, ana mai hitara. Sai maban Gundumi ɗan abin ga yake nan garin ga, garin su mai naka da Bakura. Ya ce bari ka kashe, ka halaka Mai Yuka, bari in ta in ƙara halaka shi. Ya tashi ya ce, "Salamu alaikum." Ce, "Wa alaikum salam." Mai Yuka bai iya magana, kai ya kumbura. Haka dai yake mai da hannu, yana ji ga kunnen suka, amma dai haka dai yake mai da hannu. Ya ce, "Gundumi ya aiko ni a je a samu tutun kuti a shaha mai." Kuma wallahi ba aiko shi ba. An ka ta biyan kwakwara rija, ana iske kutatta ana dafa suna tutu a ɗebo. Ko da muka to muka iske an bursu ne mai kai gaba ɗaya da tutun kuti, wari ya ishi mutane. Ya ce, "Ka kashe shi, ni ko na ƙara kashe shi." Wallahi gaba gare ni an kai ta Rijau. Wallahi Gundumi ya ja mun ka ta yi iske Mai Yuka. Haka abin ya kasance, Allah ya sauka. Ya ɗeba ɗan ya ko ba dai ya ba su a ce a sha magani. To ka ji gani da na yi wa damben Gundumi da Bahagon Mutum.
Shi na Mai Yuka shi kai karasuwa.
Kai karasuwa, don wasu duk akasari ba ko da aka yi ba ni nan.
Kamar da jirgi haka ba su taɓa jidi da?
Wallahi ban taɓa yi da jirgi, ban taɓa gani ba da masu da jirgi.
Shin wai bancin Gundumi, Badame ɓangaren Gurmaɗa mai zarci, wa ya biyo baya ne?
To.
Ana kawo su da yawa, ana kawo da kai da Reza Banza. Ku ne aka kawo wa kusa kusa duk lokacin da aka magana kai Balan Bako shi Reza Banza. Shin akwai wani bancin kuɗin ga wanda kai kake gani ma kila 'yan kallo su ba su gane yadda yake ba?
To akwai, don akwai Taka Lafiya. Taka Lafiya ɗan dambe ne na ƙwarai, duk wanda ka iya in baka yi hankali ba kashin ƙwarai za shi ma sai hankalin ka bace. Hakikanin gaskiya.
Wato yana da hannun kisa, saɓanin yadda mutane ke cewa ai duk da ku ba kusan ana irin magana kusa gare ku ana cewa kun hishe dambe, kun hishe hannun kisa
kawai. Sai dai ɗaurowa ta ne kawai, ɗaurowa ta ne. Ka san akwai wanda misali in ce ni da ai yaro gare su, kaga dai an san dai ina da damben sosai.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah.
Haka yake.
An san kuma na iya, kuma Allah ya min ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Ko baka kai ni dambe ko ka kai ni dambe, ba a kwatanta ka da ni saboda ɗaukakar da Allah ya mini. Ko bai yi dambe ba, in na yi dambe na sha wahala, mutane suka ce kai damben ga bai yi kyau ba, kaza kaza kaza, saboda dai ra'ayin da jama'a kai mini. Amma ni na san ban hisu dambe ba, ko na hisu dambe kuma sai dai ra'ayin da jama'a kai mini, ko ba gaskiya Allah ba. To kaji abin da kenan.
To kenan misali shi Gundumi da gaske Reza ka biyo baya ne ko Garban Taka Lafiya?
A Reza ka biyo baya ne gaskiya. Da Reza sannan Garba ya abin ga, don lokacin da Rezan yana gwamawa sosai, su Garban ba su yi hici haka nan ba. Hitowa mane su Garba sun kai hici, ko ba haka ba?
To tun da daki daki mun ka ɗauko abin Balan Bako shi, bari mu duba bahago bahago da a cikin ɓangaren Gurmaɗa. Idan an ka tambaye ka wa bahago wanda kai yadda da shi, wanda za ka iya sawa cikin wagga muhawara a ce jarumta ta kai, ana iya auna shi cikin wanga ma'auni, wa za dawa dawa za ka ci?
To hakikanin gaskiya, magana ta gaskiya tsakani da Allah, Gurmaɗa akwai hagu waɗanda na gani, na lakanta kuma na karanta su, na gane abubuwan da suke ciki. Na ɗaya dai Ruwan Gulmare, na biyu Altinarha, na ukunsu Dutsen Mari, na Dutsen Mari. Amma Bahago hakikanin gaskiya ya hi su saurin kisa.
Bahagon Dutsen Mari duk ya
Wallahi duk ya hisu. Amma su waɗanda da ka gani maƙetata ne. Ba don su kashe ka ba, don ɗaya su nakasa ka ko gobe ba ka iya yi. Ruwan gulma da zai zuciya shi ka bugu. Shi ko Altine kwantawa haka hina lilo hina kallon ka, sai ka zo baro karɓe ba kyaf caki ka. Ko ka shirya ko baka shirya ba kasa kai. Amma shi wanga Bahago, idon kana gani, kana ji, kana gani aka bugun ka baka da sassauci. Kana ji ana bugun ka baka da wanda za ka yi. Haka gaji ka faɗi kamar hadari ya tafi ba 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 ya yi cikin ka ya bankare ka na shi dawo. Ka ji bambancin su, amma su wa'yan ga maƙetata ne, ƙeta su kai. Gobe in an yi da kai gobe baka iya yi. Amma saurin kisa wallahi Bahago ya yi su.
Balan Bakoshi, bari mu yi magana Bahagon Dutsen Marin nan. Misa duk lokacin da aka magana yan damben Gurmaɗa, ba ma wai Bahago Bahago ba, duk mutum ya yi lissahi, duk mutum ya yi lissahi sai ya sako shi, duk mutum ya yi lissahi sai ya. Shin Bahagon Dutsen Mari, ka taɓa ganin dambe na misali wanda za ka ba da shaidar irin jarumtar da ya yi?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ina ka ga damben Bahago?
Na sha zuwa da shi, na ta Yawuri da shi, na ta Sokoto da shi, eh, na ce Sokoto, na ta yi wajen Kwantagora da shi, na wuce in bashi nan shi ta hawa da kai, na wuce da shi har Ibadan, na wuce da shi har Shagamu, na wuce da shi har Lagos, babu da ban gani ba. Na taɓa zuwa da shi, wallahi wallahi kwana wata ɗaya da kwana 6 muna cikin garin Shagamu. Ni dai ko da mai bai bari na yi, hakikanin gaskiya tsakani kuma da Allah. Kullum ya kashe biyu, uku, huɗu, kullum ta Allah. Yanka ta bawa na son kayo ta su Isa kasa jinka kai pap hayan ɗauka aina, jinka kai pap a ɗauka aina tara bai gaba ɗaya suka yi. In kai in ka ce gani ka amarya za a yi sahi ƙasa baka tab ga ciki sai cikin mirɗe sai ka kawo mai kai ya sha kamas a ɗauka a ta ce a ta gyara. Ni har na buro cewa wallahi iyaka na tara kuɗi ɗaya ni kai, kuɗi ɗaya ni ka tara mai, ban taɓa da ba, bai bari na yi dambe ba. Akwai lokacin da na bar dambe, na tona Yawuri, na zo Yawuri, na iske suna dambe, muka gaisa da su, sai na shiga hili, sai na iske wani ana ce mai Abu Nasarawa, sai zo sai sun taka da Bahago sai a hana na ɗaba su, shi aka shakka, Bahagon aka shakka, ban san makari ba, na ƙyale su, ban ce kala ba. Sai na to shi kuma yaron ga sai yayi wurin yan yaran yan Gurma, duk wanda ya kama sai ce bai, sai ya dunguje shi faɗi, duk wanda ya kama sai ya diba da kasa ya watsa mai ga ido, washi kaki to mai. Na ce haba Abu, ba haka ake ba, wanda da ka gani sun tsuguna ba mai imma ka rabu da su. Sai ya ce kai shi tsohon dan dambe bai mai wulakanci, tsohon dan dambe bai mai wulakanci. Na ce to ina ko gwada ma tsohon dan dambe nake yau.
Shi Abu Bahagon Nasarawa?
Wallahi Abu Bahago Nasarawa wallahi. Sai na ce Bahago, ce daure hannu ka kashe min shi, daure hannu ka kashe min shi. Don ga yanka ta mamaki, Bahago ya daure hannu ya fito ya ce bismillah, sun ka daure an ka taka. Na dube shi na ce mai ya ce lahiya lau. Sai ce to yayi. Na shahi mara, na ce to sai ya daure shi nan takwan ya kawo mai kai. Ai ko da an ka ba da gagab sai dai Bahago ya kasa ta ya buge cikin nan, sai dai tsuki shi na tsuki akwai ya kawo mai na sha, sai abu ya tare ram ya faɗi. Ba wai shi ya faɗo aka kallo ba, ni aka kallo, saboda na a ce tsohon ɗan ya shigo, sai ne hakan ga ina haɗin ya isa doguwa koma koma, sai an ga ba su tsoro.
Wato ma'ana doguwa ce.
Doguwa, ai doguwa na kira ta halaka min shi tunda ya wa babba wulakanci.
To wato na san Abu Bahagon Nasarawa sosai, ina tabbata maka yaron nan duk inda hatsabibin dan dambe ka kai ya kai.
Wallahi kaji wannan sa an kai mai babu guda turan nan, kuma nace daga yau duk sati sai an yi mai irin kisan ga, duk sati sai an yi mai irin kisan ga, tunda ya mai wulakanci.
In ba sulhu ya nema ba.
Sai dai ya te wan shi na nan yana hawa, sai ya te jawo wan shi aina ta bida na ya tena a ce bala yayi nan, a tena bala ma ko shi a ce ya wuce yanzu har an ka ci mini. Sai da shi da wannan sun ka gurfa na sun ka gaida ni, don Allah kai hankuri, don Allah na yi mai kuskure, don Allah ka yahi mini. Na ce wallahi na yahi ma, amma ka sani tsohon dan da bai mai isgilanci. Ko mu daga gani nan ba mu manya wulakanci ba, ba mu kuma tashi yanzu yaro shi muna wulakanci. Manya mun ka iske su Gundumi ne, su ne manya mu, su ko manyan suna nan su Shago, su Dan Dunawa, su bayan Tarasa. To ba mu wulaƙanta kowa ba, na baya garin bai wulaƙanta mu. Sannan sun na ce to ita shi na yahi mai.
Tunda mun dan taba ɓangaren Gurmaɗa, bari mu dawo. Shin su Jamus suna da irin dama dama masu zarci sosai?
Suna da.
To kamar wa haka iya kawo mana wannan ɓangare?
Tashi na lokacin da na tashi, na ga waɗansu 'yan dambe gwannai daga cikinsu, hakikanin gaskiya, kuma jama'a sun sani su manyan su can dai, manyan su wanda suka ba da labarin sa kamar Luma Tambuwal, Lumo Tambuwal zarumi ne na ƙwarai wallahi. Ko ba ka son Lumo, in ya taka dambe dole ka ga sha'awa, ka ga gwaninta, don bai da tsoro. Komin girman ka cikin ka zashiwa, in kashe shi ake sai dai ka kashe shi, ko ba ka ba? To bayan shi, yan matasa matasan ga namu, akwai su mahaukatan Cica, akwai su ya ƙaura su da ba gare su. To ire-iren su, to yan duk zarumai ne waɗanda ko ka kashe su gobe kana tabbata ka kashe su.
Cikin masu hannun kisa da haka lisa, ban ji ka samu Mamman Raba Gardama ba. Shi yana akwai wa sun hishi waɗanga da
Mamman Raba Gardama ai shi ya oga daga Lumo, ai sai shi. Ai mantuwa ne ban sa shi ba, ai oga ne shi. Shi ai shugaban su kenan. Don wanda can da an ka sauko su Lumo to sai shi. Shi abin ga shugaba Mamman Raba Gardama zarumi ne, ga dai farin jini, Allah ya mai ɗaukaka, ga kuma dambe, Allah shi gafarta masa. Mamman ya yi dambe duk wanda aka so a yi, don ko Kano ka hito ka to kallon dambe baka san Mamman ka ga ya shiga hili, kai yanzu kana shawarsa, saboda bai da ƙazanta, mutum ne mai tsaftace kansa. Da ganin sa kaga mutum, in ma bai cikin tuwahi, in ma bai cikin hili kayan dambe, in ka gani kana ce wani alhaji ne.
Bari mu koma ɓangaren su, suna da hagu ko an tsere musu ga yawan 'yan
Kamar su Abu Jirgi, su wannan, to sauran can dai manyan dai ban san tashin su ba, amma nan kuma sauran to.
Kamar ba su da hagu hagu masu wa'yan.
Ba su da hagu hagu masu tashi, ba su tashi ƙwarai gaskiya.
Ka kila a ce irin su Sanin Gumi, Sanin Gumi ka ga ba ma ba bai yi tashin da
Sanin Gumi ba tashi yayi ba, wanda ba ruwansa illa shan wiwi dai suka yi, na ruwansa shi. Shi na sati 5 bai dami ba, ana sa cikin gwanai. To ka gani irin wanda duk barkata ta yi musu yawa, duk akasarin su dan suka lalace a wurin shaye-shayen.